Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 57. Tana kallo Amra ta kashe fitilar ɗakin ta bi lafiyar gado kusa da bebinta ta kwanta. Cikin takaici Ramla ta ce, "Malam, kowa fa ya kwanta, ni ma gyangyaɗi nake. Ina son be serious heart. Ko kaɗan ba kya tunani na?" Ta limshi ido ba tare da ta tanka ba. "Talk," ya faɗi a hankali. Ita har mamaki ma yake bata. Shiru ma fa magana ce ko? In ji Hausawa. Ya ƙara faɗi yana ‘yar dariya. Ta cije leɓe don takaici. Wato ma ya riga ya fassara ta. Kai ka san wannan, ni abin da ya tsaye da ni daban ne. Sai da safe bacci nake ji. Ba da jira komai ba ta kashe wayar gaba ɗaya. Miƙewa ta tana murmushi, har tana tuntuɓe da ƙafar Dijan Daura da ke bacci akan katifa. Haƙuri ta bata sannan ta faɗa toilet. Ita ma alaular ta nemi wurin kwanciya. Tun da asuba da masu tafiya Adamawa suka tashi ba a koma ba. Daga mai wanka sai mai sa kaya. Wasu kuwa da ba za su samu zuwan ba, sai suka faɗa kicin don yin abin kari. Ramla da ke bacci sakamakon tana fashin sallah, dolenta ta watsake. Dan ba ƙaramin takura mata sarafi a suka yi ba akan ta miƙe ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin atamfa Holland, kalar light blue da fari. Ta yafa farin mayafi sannan ta fita wurin yaranta. Ta ɗauka za ta gansu cikin damuwar tafiyarta, sai dai da sauƙi, musamman ma Ummi da Ansar, wanda suka shaƙu sosai da Hajiya. Afan ne ma ya ɗan yi wuri-wuri da idanu da ya tabbatar da gasken tafiyar mamun nasu za ta yi. Ita ma dai dannewa kawai take, amma tsananin kewarsu take ji tun kafin a je ko ina. Kiran da Hajiya ta mata ne yasa ta lallaɓa Afan da ya kanainaye a jikinta ta fita. Can ƙuryar ɗaki ta iske ta, ba ita kaɗai ba ce, har da Umman Amra da ta shigo tun da sassafe, da kuma su Baba Hajara da sauransu. Nasiha sosai suka yi mata. A ƙarshe Hajiya ta tofa da cewar sun gama magana. Ta yi wa Ramla addu'a kawai. Ita ko banda kuka babu abin da take fitarwa. Iyayenta masu santa da komai, a baya ta bijire musu saboda son zuciya. Nan ta buɗe baki tana mai ƙara neman gafararsu akan abin da ta aikata a baya. Murmushi suka yi. Yoban da abin Ramlatu, ai kowa ya fahimci ƙaddara ce. Ba komai, komai ya wuce. Sai dai kawai yanzu ki mai da hankali wurin biyayya ga mijinki. Wata gwaggonta ta Daura ta faɗi. Adamawa. Haka nan kawai Hajiya Zinatu ke jin faɗuwar gaba. Shigar da Hussein da irin fara'arsa sai ta soma wani tunani daban. Ganinsa take kamar wani ango. Ya kammala ɗaura agogon hannunsa bayan ya idar da sallah. Murmushi yake tun sanda suka yi magana da Hafsa ta tabbatar masa da isowarsu garin suma. Dama hanyar da ya biyo daban da tasu. Hussein, jin ta kira sunansa kai tsaye sa shi dubanta. Duk wannan fara'a ta mece ce? Wani kyau kai kamar wani ango. Gabana faɗuwa yake. Yaushe za mu je ka kai ni mu gaisa da danginka? Ya yi wani banzan murmushi ya riƙe kafaɗinta. Kar ki damu. Kin ga yau ɗaurin auren ‘yar uwata ake. Ke kuma na san ki ba kya son cunkoso da wani hayaniya. Ki yi haƙuri, gobe za mu shiga ku gaisa da kowa. Kallon banza idan aka miki Hussein ba zai rabu da mai shi ba. Sannan kina batun wai ango. Na ɗauka ko da yaushe ni ango ne a wurinki. To ki kwantar da hankalinki. Babu macen da ta ishe ni kallo har na ji ina son ta. Ke kin san yadda nake. Yanayin da ya furta kalmar ƙarshe kawai sai ta ƙara shan jinin jikinta. Ga wayarta ta rasa ya aka yi ta faɗa ruwa, balle ta tambayi kawun Maduba ko akwai wani labari. Yanzu dai ta ƙi tashi, Hussein kuma ya karɓe ya ce da kansa zai siyo mata wata. Abin da bata sani ba, da gayya ya tankubar da ƙaton jog na ruwa da ke kan tebul ɗin. Burinsa dama ta rasa hanyar jin kowane labari. Bai bar gidan ba sai da ya tabbatar ya kwantar mata da hankali. Har cewa ya ta ɗauko mayafi su fita tun da hankalinta bai kwanta ba. Soyayyar Hussein da ganin tsantsar gaskiyarsa a yanzu ta rufe mata ido, ta yadda ba ta tuna komai da kowa. Hakan ya sa ta kasa hasaso wani abu, musamman ma da ta ga ta fito falo, Kausar na mishi batun bikin da ake yi. Hankalinta ya ƙara kwanciya. Bayan fitar Hussein ɗin, Kausar ta shigo tana buɗa mata hotunan ɗaurin auren da aka yi tana kallo, tana ƙara jin sanyi a ranta. Tana kuma ƙara tabbatarwa da zuri'a Hussein duka kyawawa ne tsantsa. Bangaren marigayi Baba Naziru wanda ya sha gyara da fenti daga Alhassan, na aka kai Ramla kafin lokacin da Hussein zai yi gininsa. A sannan ‘yan uwanta suka hau aikin jere da sauran duk abin da ya kamata. A ranar daga su sai su, an kawo musu abinci da abubuwan sha. Da daddare suna zaune ana hira, wayarta ta yi ƙara. Mr. Wolf. Ɗaya murmushi, Ta miƙe ta bar wurin zuwa can wani ɗaki da ta tabbatar ba kowa a ciki. Assalamu alaikum, ta farta a hankali. Wa alaikum salam, fata an iso lafiya. Ta limshe ido, kafin ta buɗe tana bin ɗakin da kallo. Shi ma gado ne aka shimfiɗa a ɗakin. Don wannan karan gatan da ta samu har gado biyu aka yi mata. Alhamdulillah. Shiru kamar babu wanda zai ce wani abu. Can kuma ce, kin shirya abin da zai biyo bayan aurenmu? Ta ji maganar bambarakwai. Kamar ya? Murmushi ya mai sauti. Za ki haɗu da uwar gidana mana. Ranta ya sosu matuƙa, kishi mai zafi na Zinatu ya ƙara mamaye ta ta ko'ina a zuciyarta. Ina ruwana da ita? Zamana da nata ba iri ɗaya ba ne. Ko ba kuma ita ai soyayya kuka yi kamar za ku cinye juna. Sai aka faɗa miki ke ma ba zan iya cinye kin ba? Wai me yasa kike son ko da yaushe ki nuna min babu soyayya a tsakaninmu? Dama akwai soyayya da ta girma aure? Ta kasa bashi amsa. Da har lokacin kiran Zinatu da ya da uwar gidansa yana mata zafi. Ta rasa rashin zuciya irin na Hussein, da ya iya rayuwa da matar da ta rushe dukkanin wani tubalin ginin rayuwarsa saboda son zuciyarta. Shiru kika yi? Ya tambaya. Ta ɗan turo baki kamar yana ganinta. Ba ni da abin cewa. Saboda kin san baki da gaskiya ne kawai. Na dai faɗa miki, ki shirya wa hakan. Tsoro ba naki ba ne. Dama na riga na san ke jaruma ce. Amma ban sani ba ko har a fannin kishiya. Wanda aka damu da shi ne ake kishinsa. Tunda bana kishinka, me zai dame ni da matarka? Don haka kar ka samu damuwa. Ita dai za ka yi wa wannan kashedin. Zan kwanta, sai da safe. Ta katse kiran ranta a tsananin ɓaci. Me Hussein ya gani a tattare da Zinatu, har yake mata son da ba zai iya rabuwa da ita ba wai? Ita ta rasa dalilin da yasa duk laifin da ta yi masa baya gani ko ɗaya. Wato har ma shaida mata yake ta shirya haɗuwarta da ita, saboda ya san ba zai yi kyau ba. Ramla ta yi kwafa, ta miƙe da zuma barin ɗakin sai ga saƙonsa ya shigo. Kashe waya ba shi zai sauya zance na ba, ba kuma zai hana na faɗa miki ba. Ki shirya haɗuwarki da uwar gidana, a nan za ki gane so da kuma ƙiyayya. Ta harari waya tana jin kamar shi ɗin ta harara, sai kuma ta kai ce sa idanun ta cikowa da ƙwalla. Ta yi azamar ɗauke su ba tare da ta bari sun zuba ba. Daga nan ta ja tsaki ta fice daga ɗakin. Washe gari da safe suka gudanar da shagali irin na al'adansu da suke kira fansa. Yayin da dangin ango ke kawo kayan abinci da na sha ga dangin amarya ba tare da sun ga amarya ba. Da yammaci aka hau shirye-shiryen buɗar kai. Maryam Samba ce ta fente fuskar amarya da kwalliya wadda har ta fita ranar ɗaurin aure. Maganar kyan da Ramla ta yi ma ɓata baki ne. Ta yi kyau iyakar kyau. Ga ta nan dai ba farar mace ba, amma Allah ya mata baiwarsa a halittarta. Wannan karan ma leshi ne golden daga cikin kayan da Hussein ya bata ta sa, amma ta ɗinkin gown. Bilkisu dai gaba ɗaya sai ta ƙara raina kanta. Baƙin ciki kuwa kamar ya kashe ta. Ba ta taɓa zaton familin da Ramla za ta shiga suna da wannan kuɗin ba. Hatta da mahallin Ramlatin ya ci a kalla a ƙara kalla, duk da cewar tsohon gini ne, sai dai ya yi tsari sosai. Gaba ɗaya suka fita ƙatuwar rumfar da aka tanada a babban filin tsakar gidan gadon na marigayi Alhaji Gidado. A lulluɓe jikinta gaba ɗaya da turmin zanin atamfa, yadda ko fuskata ba a iya gani. Don kuma dangin su Hussein aka shiga fansar fuska amarya. Da nan take ta ba da 100,000 na fansa. Haka nan ma 'yan uwansa na Mubi da Maiduguri kowa ya shiga kawo nasa. Amra ce gwanin faɗin nawa amarya ta samu. Ita dai Ramla tana kunshe tana murmushi a ƙasan zanin, dan al'adar ta su burge ta take matuƙa. Sai dai da zarar ta tuno batun haɗuwarta da Hajiya Zinatu da Husaini ya faɗa, sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Sai dai kuma ta tabbatar addu'a ce maganin komai. A matsayin Hafsa na ƙanwar ango, ita ta miƙe don zaɓa amarya suna. A ƙarshe ta raɗa mata suna Amal. Sunan da kafatanin dangin za su riƙa kiranta da shi kenan. Bayan an kammala aka kwashe su zuwa gida. Da daddare ana zaune gaba ɗaya ana hirar bankwana. Amal suka yi dariya gaba ɗaya jin sunan da Amra ke kiran Ramlatu. Ita kam ta san kafin ta saba da sunan za a jima. A nan wata ma ke tambaya kishiyar Ramlat. An ce mun tana nan amma ban ganta ba. Anya ta zo Adama? Ina jifa a Kano za ta zauna, cewar Rafi'a. Ta huta, zama da dangin miji gari ɗaya ai sai tsautsayi. Babu wanda bai kalli Bilkisu ba, ita kuwa sai karkaɗa ƙafa take yi don dama da biyu ta magana tana jira a tanka mata. Umma Amra ce ta hana kowa magana, ƙarshe ma aka mai da hankali ga hirar bikin da yadda ya kyau. Ko da za ta kwanta tana ganin kiran Hussein amma ta ki ɗagawa, don ba ƙaramin haushi ya bata ba. Ƙarshe ma ta kashe wayar. A ɓangaren Hussein kuwa, zan bai samu fita da Hajiya Zinatu ko ina ba sai washe garin biki. Bayan dangin Ramla sun kama hanyar Kano.
Ya zo tare da su Alhassan, Kausar da ‘yarsa. Har yanzu akwai 'yan Maiduguri da Mubi waɗanda ba su kai ga tafiya ba, sakamakon dakatar da su da yin hakan da Hussein ya yi. Kowannensu na da labarin Hajiya Zinatu, sai dai ba su ji cikakkensa ba, yanzu dai suke burin ji. Falon a cike yake, tunda ta je suke juya harshe, wasu Fulatanci, wasu kuma yaren Barbanci. Bayan an gaisa, Hussein ya gabatar musu da ita, sai kuma kai tsaye suka nufi ɗaya falon na Dada. Babu cunkoson mutane kamar na farkon. Dada ta ƙura mata idanu, kusan koda ta girme ta, to ba da shekaru masu ɗimbin yawa ba. Suka gaisa da mutanen ɗakin. Ita dai Hajiya Zinatu an gaisa, amma bata gamsu da kallon da kowa ke bibiyarta da shi ba. Anta amarya matar kawo Madubo, ita ma gidan ta sauka. Wannan karan dai Madubo bai hana ta ba. Da biyu ya bata ta je ɗin, don ya gama shan jinin jikinsa. Yakan kira ta akai-akai ya ji ko ana wani abin. Ita har mamakinsa ma ta dinga yi. Ta kuma soma tunani. Yanzu wannan ce azzalumar matar da ta raba ni da ɗana? Dada ta faɗi a ƙasa ranta. Nan da nan tsana Hajiya Zinatu ta ƙara cika zuciyarta. Am, Dada, Hafsa ba ta nan ne? Dada ta dubi Hussein. Alama ya mata da ido akan kar ta nuna wani abu. Ta ɗan yi murmushin yaƙe. Ta shiga wurin amarya saboda kowa ya watse, kar a bata ta zama ita kaɗai. Hajiya Zinatu dai bata ce ufan ba, amma a ranta tana tunanin dama Dadan ba ita kaɗai bace a wurin mijinta. Zinatu, ta ji murya wata mata. Tana juya ta dube ta, aiko sai ta zumbur ta miƙe ido waje. Hajiya Binta! Hajiya Binta mahaifiya ga Rashid ta ƙaraso tana murmushi. Hajiya Zinatu ta ɗan saki jiki, ta ƙarasa suka rungume juna, amma gaba ɗaya jikinta ya wani irin mutuwa. Ta ɗago ta dube ta. Yaushe kika zo ƙasar nan? Me kike yi a nan? Yadda ta yi tambaya cike da mamaki sa Hajiya Binta yin murmushi tana ƙara haɗiye mamakinta. Don ko da ta ji labarin abin da ke faruwa, har kuka ta yi don tausayin Hussein. Ita ta ba Hussein shawara akan ya ɓoye duk wani abu na aurensa da Ramlata a gare ta, don ta san komai na shedancin Hajiya Zinatu. Ina nan tun sanda Allah ya bayyana mana Hussein, ko kin manta amintarsa da Rashid? Ta gyaɗa kai tana yaƙe. Ban mance ba, Rashid ɗin yana nan shi ma? Eh, yana nan, ya ɗan fita ne ma. Yanzu za ki gan shi ya dawo. Ok, shi ne kawai abin da Hajiya Zinatu ta iya faɗi, jikinta na ƙara mutuwa. Dama kun san juna? Dada ta jefo tambaya ga Hajiya Zinatu. Eh, ƙawata ce, ta amsa a dake. Saura kaɗan dariya ta saba cewa Kausar. Alhassan ya sa ƙafa ya ɗan taka ta don ta gimtse. Bayan an zauna, Hussein ya fidda waya. Ya kira Hafsa ya ce ta taho sashen Dada tare da Amal. Hakan da ya faɗi ya sa ta fahimtar komai, da haka da to kawai ta amsa. Ramla ko tun soma wayar Hafsa ta kafe ta da ido. Hamma Hussein ya ce mu je. Ta gyaɗa kai. Ta yi wankanta ta ci ado da wata shadda da aka yi mata ɗinkin doguwar riga ya sha aiki. Ta cakare ɗaurin ɗan kwali don Ramla ba daga baya ba. Ta ɗora mayafi akan kayan, ta zura takalma suka fita tare. Haka nan ta ji gabanta na bugu da sauri-sauri. Ta ƙara kallon Hafsa wacce ke wani irin zumuɗi. Suna tafiya sai janta da hira take, amma bata faɗi dalilin wannan rawar ƙafa ba. A ƙofar falon suka fara yin sallama. Kunya sosai ya kama Ramla, don bata zaci ganin sauran jama'a ba. Ta durƙusa a kunyace ta gaishe su. Cike da fara'a aka amsa. Nan kuma ta tsohuwa ta ɗauki guda da biyu. Jin haka daga cikin ɗakin sai ga Kausar ta leƙo. Hafsa na ganin ta ta tsallaka. Adda, da gaske ta zo? Hafsa ta tambaya da raɗa-raɗa. Kausar ta yi dariya tana nuna ƙofar falon. Tana ciki. Hafsa ta harari ƙofar. Makira, yau ƙarshen ta ai ya zo. Suka yi dariya saboda duk da harshen Fulatanci suke magana. Ramla ta ƙaraso, mu je ko? Sai kuma ganin Kausar suka shiga gaisawa. Wasu mutan falon duk suka miƙe suka biyo baya, don ba su ƙauna abin da za a yi kasance babu su. Gaba ɗaya aka zazzauna har Hajiya Zinatu da ta soma sakewa, ganin Hajiya Binta har suna hira. Tana son ta tambaye ta yadda su Dada suka ɗauke ta, amma babu dama, tunda ba su keɓe ba. Ba su kaɗai ne a falon ba. Sallama da aka yi ta da hankulansu bakin ƙofar, musamman ganin yadda wuri ya ɗauki guda. Hafsat ce ta soma shigowa sai Kausar, bayan su kuwa Ramla ce. Wani irin miƙewa Hajiya Zinatu ta yi a matuƙar gigice. Babu irin canza da za ta yi ta kasa gane ta, tsabar tsantsan tsanar da ta yi mata. Ido waje take kallon Ramlatu. Daga kan kafafunta har zuwa duk wani gaɓoɓi na jikinta babu inda baya rawa. Bata ƙara razana ba. Sai da ta ji wata tana faɗin, ƙaraso ciki ki zauna amaryar Hussein. Lale lale da kyakkyawar halittar nan. Wani irin ihu Hajiya Zinatu ta kurma.
Kamun ta yi tsalle da nufin isa wajen Ramla. Carab aka damƙe hannunta. Ta dube shi tsakar ido ya mata wani kallon banza. Kallo na tsana da ya jima yana dannewa. Ya na Hajiya Zinatu yi wani mugun kaɗawa. Ganin komai take kamar a mafarki. Wani irin uban zufa ya haɗe mata duk da iska da fankoki ke bayarwa. Ya rafar da hannunta ya bai kuma yi wata wata bai ɗauke ta da mari hagu da dama. Kallo ɗaya idan kai wa fuskar Hussein za ka fahimci tsantsan ɓacin ransa. Abu ne da ya jima yana dannewa, hannunsa har rawa yake sanda yake nuna ta da yatsa yana magana. Ko a mafarki kada ki ƙara tunanin cutar da matata. Hussein, ta furta da rawan murya ga hanjin cikinta da take jin sun dunƙule wuri guda. Idan ba ƙarya ba ma, ta ji fitar tagwayen tusa daga jikinta. Yes, Hussein ne, wanda kika kashe wa rayuwa shekaru 5, kika raba shi da asalinsa, kika tauye ƙuruciyarsa don kafurar zuciya da zalunci irin naki. Idan ke mahaukaciya ce da baki gano kuskurenki ba, kika ɗauke mu shashasha, kika ci gaba da yin yadda kike so da tunanin cin galaba, ko kuma tunanin ni Hussein ina son ki. Kin yi ƙarya. Kin manta yadda muka haɗu kuma muka rabu a farkon haɗuwar mu? Har tunaninki ya baki damar hango ni a matsayin masoyinki? A'a, kin yi kuskure. Dama wannan ranar nake jira. Na auri mafi soyuwa a wurina da iyayena, mafi ƙi a wurinki. Sannan na yada ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Ko ba kuma yadda kika tako garinmu kika ɗauke ni cikin dangina? Haka nan na dawo. Hussein ƙarya kake, ƙarya kake wallahi. Ni zaka ci wa mutunci? Ka san irin san da nake maka? Ka rasa wa zaka auro sai wannan bukar ashanar? Nan fa ta tubure ta dinga masa ashariya. Wani marin ta ji, wannan karan ba Hussein bane. Dada ce da fuskarta ta gama jikewa da ruwan hawaye. Rufe mana baki, makira azzalima kawai. Kina zaton wawaye ne mu? Allah ya isa tsakaninmu da ke. Alhakinmu da kika ɗauka na tsawon wannan lokacin sai Allah ya saka mana wallahi. Kuka ya ci ƙarfin Dada har muryarta na shaƙewa. Kusan ma da yawa hawayen suke yi, musamman don tausayin Dada, wacce ta sha jinya da Hussein ya ɓace kafin ta samu waraka. Amma fa koyaushe cikin kuka da addu'a take. Ramla ita kanta kukan take sosai. Daidai sadda Hussein ya zura hannu a cikin aljihu ya fito da takarda ya kama hannun Zinatu ya damƙa mata. Me ya wannan? Me kake nufi? Dama ka kawo ni cikin danginka ne don ka ci mutunci na? Me kake son ka ce min? Tana magana tana jijjiga takardar yayin da take kuka har da majina. Sai dai ko ɗigon tausayinta babu wanda ya ji, don dama kowa da tabanta na shekara da shekaru da kuma zulumin kewar Hussein a zuciyarsa. Wani irin tsalle ta daka da zama ta shaƙo wuyan Ramla, sai dai tuni matan suka damƙe ta. Shi Hussein ma kallon mamaki ya tsaya yana mata, na irin wannan ƙarfin hali nata, wai ɓarawo da sallama. Zagi take ta ƙunduma tana kiran sai ta hallaka duk wanda ke shirin raba ta da farin cikinta. Madiba ya yi gaskiya, dama ya ce kar na zo, kar na zo, ba so na kuke yi ba. Ashe da gaskiyarsa, wallahi Hussein kayi kaɗan, zamanmu da kai har abada ba zai taɓa ƙarewa ba, yanzu aka fara. Gaba ɗaya Hajiya Zinatu ta birkice, fuskar ta kace-kace da hawaye, ga majina tana aikin jansa. Idanunta yanda ya rufe, har bata san me ke fita daga bakinta ba. Kowa a ɗakin ya shiga salatin jin sunan da ta ambata. Hussein ya ma kasa magana sai murmushi. Ga duk wanda ya gani kuma zai fahimci na zallar takaici ne. Dama shi kaɗai ya zarga, duk da bai gama tabbatar da haƙiƙanin lambar wayar da ya ɗauka a cikin wayar tata ba, tunda ba shi da lambarsa. Amma daga kiran da ya sau ɗaya da kuma muryar da ya ji, jikin shi ya bashi tare suke komai. Hannu kawai ya harɗe a ƙirji. Bayan ya ja da baya ci gaba da kallon drama da kowa yake jin sunan wanda ta ambata. Babu wanda ya zata. Dada kuka take sosai, da har numfashinta sama-sama yake. Wannan ne yasa Alhassan janye ta zuwa ɗaki don kwantar mata da hankali. A hankali Hussein ya juya zai fice. Wannan yasa Zinatu bin bayansa fu bayan ta ture duk wanda ke gabanta. Ko da ta kalli Ramlatu, wani banzan kallo ta watsa mata na zama haɗu, sannan ta gaba, don ta san ba damar ta taɓa ta yanzu. Hafsa ta yi carab ta ɗauki jakar Hajiya Zinatin ta buɗe, ta cusa mata takardar da Hussein ya bata, wanda ta yi wurgi da shi a tsakar ɗakin, sannan ta bi bayanta da sauri. Alhassan da ke ɗakin tare da Dada, jin ƙugin tashin mota ya miƙe da sauri ya fito. Ganin babu Hussein a falon ya sa shi da sauri ya fita. Kar ka sake ka buɗe mishi gate, ya faɗi da ɗan ƙarfi yanda mai gadin zai ji da kuma harshen Fulatanci. Nan da nan mai gadin ya fasa. Hussein ya ci birki. Ita ma Hajiya Zinatu da ke bubbuga gilashin mota tana bin motar don ya saurare ta, ita ma ta tsaya cak. Hafsa ma da tuni ta jefa mata jakarta ta tsaya tana kallon drama da ƙarfin hali irin na Zinatu. Daidai nan Hussein ya fito daga motar. Hajiya Zinatu ta cakumi wuyan rigarsa, bai yi wata wata ba ko ya hankaɗa ta. Sai yanzu ya tuna da akwatin kayanta da ke buɗin motar. Dan a can gida ya nuna mata za su kwana 2 gidan Dada.
Don haka ta haɗo komai na kayanta. Ya buɗe ya fito da akwatin, kafin ya ja hannunta tana binsa tana magana kamar wata mahaukaciya. Hussaini, ina son ka. Ban taɓa son wani ɗa namiji da gaske ba sai kai. Ka yi min rai, kar ka rabu da ni. Kar ka manta da dukiyarmu. Na tuba, ka yafe min dan Allah. Wannan karan da alamun karaya sosai a muryarta. Shi kuwa share ta yi bai ce uffan ba, har sai da ya fidda ta daga ƙofar gidan. Daidai na Rashid ya dawo gidan dan ya ɗan fita. Ganin ta ya gane abin da ke faruwa, dan yana sane da shirin aminin nasa. Akwatin ya dire mata ya dube ta a wulakance. Sai ki kama hanya ki bar garin nan idan kin ga dama. Idan biki gani ba kuma ki zauna ki ƙara gwada kashe Ramla ki gani ko zan baki da rai. Daga haka ya juya ya dubi buzun mai gadinsa mai jin fulatanci. Cikin fulatancinsa wanda ya ɗan farfaɗo ya bashi umarnin ko da wasa kar ya bari ta shigo gidan nan. Daga nan ya koma ciki tare da Rashid. Na ɗauka wurin kawu zaka je, shi yasa na fito don tsayar da kai. Alhassan ya furta yana dubansa. Ya shafi suma gami da rintsa idanu. Raɗaɗi yake ji idan an ambaci sunan kawun nasa azzalimi kuma maƙiyinsu, da har yau sun rasa gane kan ƙiyayyarsa. Nan na so zuwa amma na fasa, zan jira hukuncin Dada. Daga nan ya shiga motar. Alhassan ya wa Rashid alamu da ya bi bayansa. Ba musu ya zaga gefensa ya buɗe ya shiga. Kallonsa kawai ya bai ce uffan ba. Bisa umarnin Alhassan ɗin mai gadi ya buɗe masa ƙyaure ya fice. A hanya suka ga Hajiya Zinatu janye da akwati tana tafi tana waige. Ganin motarsa ta miƙa hannu da nufin tsaye da shi, shi kuma ya ƙara mota wuta gami da jan tsaki. Shi yasa dama ake addu'ar Allah kar ka ka ranar tona asiri. Wai na ce ba, abokan hira. Anya wannan abin ya sa Hajiya Zinatu ta daddara kuwa? Ko ko dai an kashe maciji ne ba a sare kansa ba? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.